Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahawish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Cikin Mahawish har ya kai watanni 6 su Hajiya Mama ba su san da shi ba. Don kuwa Sa'id ya hana kowa zuwa wajen matarsa kuma ya hana ta fita. Yau suna zaune suna wasannin su. Ya dakata da wurga mata filo ya ce, "Kin san kuwa Abubakar na ta damuna akan ki fara zuwa awo? Wai menene awo ɗin nan ne?" Filon hannunta ta wurga masa da ƙarfi sai da ya yi ƙara ta ce, "Honey, ina zan san menene awo? Ina nan zaune kamar wata fursuna, ba shiga ba fita. Abin na bani haushi, ya fara damuna fa." Da ƙarfi ta sake ɗaukan wani filon ta wurga masa ya cafke. Sannan ya rungume ta, ita kuma tana tura baki tana shagwaɓa. Ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, ban amince da kowa ba a kanki. Tun bayan abin nan da ya faru, ba na so rayuwarki da ta abin da ke cikinki ta shiga hatsari. Don haka ki yarda da ni ki yi zamanki. Gobe za mu je asibitin mu ga ya ake awon. Da sassafe za mu fita, kin ji?" "To shikenan, finally dai zan fita gobe." Tsallen murna ta miƙe za ta yi. Ya riƙe ta yana zare mata idanu ya ce, "Me haka kike yi kuma, kina so ki ji ciwo ne?" Kafaɗinta ta maƙale ta faɗa jikinsa ta ce, "To na bari, amma don Allah gobe idan mun dawo ka kai ni gidan Hajiya." Ya ce, "Babu damuwa, an gama." Haka kuwa aka yi. Washe gari da sassafe kafin kowa ya fito, yana dawowa daga asuba suka bar gidan. Kai tsaye asibiti ya kai ta. Abubakar ma ya isa da wuri, an yi mata awo kuma ya tabbatar musu da cewar ita da bibin lafiyar su ƙalau. Sai dai tana buƙatar cin abubuwa masu gina jiki kamar su ƙwai, nama, wake, alayyahu da madara da su kifi da sauransu. Kallonta Sa'idu ya yi sannan ya kalli Abubakar ya ce, "Ka ganta nan, duk a cikin abin da ka lissafa ba ta son komai banda nama. Komai ta ci amai take yi, sai ruwa mai sanyin gaske. Na ce ta daina ta dinga cin abinci amma ba ta ji. Ka yi mata bayanin illar rashin cin abinci, ka ji Abubakar?" Dariya Abubakar ya yi ganin yana magana tana tuttura baki, tana magana ƙasa-ƙasa. Yanayin yadda take abin dole ne ma ya ba mutum dariya. Ya ce, "To ke madam, yana da kyau ki dinga cin abinci musamman mai gina jiki. Duk da dai na san masu ciki wasu lokutan ba komai suke iya ci ba saboda yawan tashin zuciya da sauransu. Amma dan Allah ki dinga daurewa, kin ji?" "Yauwa, kaga kai ka fahimta. Ka san cewa ko ina so na ci ba lallai na iya ci ba. Amma shi gani yake yi da gangan nake kin cin abincin." Bayanin dukkan abin da ya dace da wanda bai dace ba Abubakar ya yi musu, sannan suka yi masa godiya suka tafi. Kai tsaye gidan Hajiya ya kai ta. Murna suka dinga yi da ganin juna. Hajiya tana ta kallonta ta ce, "Gaskiya Mahawish, kin ɗauko irin jikina. Ciki wata 6 amma ba a ganinsa sosai? Da wasu ne da tuni ya fito sosai. Amma ke idan ba an kula sosai ba, ba za a gane ba. Sai a ce kawai tumbi kika yi saboda ƙibar da kika ɗan yi kaɗan." "Ai kuwa dai Hajiya. Amma ya Mahawish, su Hajiya Mama sun san kina da ciki kuwa?" "Sam, har yanzu babu wanda ya sani. Ai tun da Isan ta zo na yi mata fata-fata, washe gari ya je yi musu magana akan shigar min ɓangare na. Har yau babu wanda ya ƙara zuwa." "Da kyau, shi yasa a kullum muke masa kyakkyawan zato. Allah ya ƙara kare ku." Suka amsa da amin. Hira suka sha sannan Zulaiha da Mahawish suka kai wa Goggo Zulai ziyara. Daga nan suka je gidan Baffa Sagir. Ya ji daɗin ganin Mahawish matuƙa har ya bata kyautar dabino mai yawa. Don kuwa ya kai mudu 3 ko sama da haka. Godiya ta dinga yi masa sannan suka tafi. Sa'id kuwa sai dare ya zo ya ɗauke ta. A nan ya ci abinci kafin suka wuce. Suna isa gida suka tarar da Zaituna ta zo. Mahawish a tsaitsaye ta gaishe ta a ƙofar sashen Tasnim, ta shige ɓangaren ta da Sa'id ya buɗe mata. Sannan ya koma wajen su Zaituna da ke shirin tafiya. Kallonsa ta yi cikin ido ta ce masa, "Wato dai da gaske kai ka auri ko? Matarka ta mallake ka sai abin da ta yi da kai ko? Ka duba ka ga yarinyar nan yadda ta rame ta lalace saboda masifar zama da kishiyar da ta mallake mata miji. Ita ce fa ta zo ta tarar da ita a gidan, amma ta ƙwace mata miji. To wallahi ba zai yiwu ba. In kai baka santa, mu muna santa kuma za mu ɗauki mataki." Zaituna na gama faɗin haka ko jiransa bata tsaya yi ba. Ballantana ta ji me zai ce ta wuce, ta yi bakin gate. Tasnim ta raka ta ita da Isan. Sai da suka je gate sannan Isan ta ce, "Anti, baki kula da wani abu ba kuwa? Ko dai ido na ne?" "Me kenan? A ina kuma?" "A jikin matar can mana Mahawish. In dai ba ido na ke min gizo ba, ciki ne da ita fa." Da za ta fito daga mota yadda take daddafewa da kuma yadda hijabin ta ya ɗame ta, sai na ga kamar ciki gare ta. Wata iriyar tsawa Tasnim ta sakar wa Isan har sai da ya tsorata su duka. "Ke Isan, kar ki sake min wannan mugun fatan, bana so.
Don kuwa idan kika sake min mugun fatan nan, ni da ke har abada. Juyawa ta yi a fusace ta bar bakin gate ɗin ta shige ɓangaren ta. Tana zuwa ta hau yawo, tana zubar da hawaye, tare da dafe kanta cikin kuka ta ce, "Ciki, ciki fa, ina, wallahi ba zai yiwu ba. Mahawish, ba zan taɓa barin ki ki haihu ba. Na sani ba zan taɓa haihuwa ba, saboda mahaifata ta samu matsala wajen zubar da ciki. To ke ma ba za ki haihu ba. Wannan karan faɗan nawa ne, ni ne kaɗai, ba na kowa ba. Za ki gane faɗa da ni babban tashin hankalin da yake ciki ya fi faɗa da zaki." A kishingiɗe ta tadda Hajiya Mama tana kallo, kamar babu abin da ya dame ta a duniya. Zama ta yi a gefenta ta zabga ajiyar zuciya irin ta mutanen da suka so gulma, sannan ta ce, "Hajiya Mama, kina nan zaune za a yi aika-aika. Wani mummunan labari na shirin faruwa ke baki sani ba." A zabure Hajiya Mama ta miƙe daga kishingidar da ta yi ta ce, "Me ya faru? Gidan wuta ne za su yi yajin aiki koko na ruwa?" Ɗan guntun tsaki Ihsan ta yi sannan ta ce, "Ke kam Hajiya Mama, ana nuna miki annabi, amma sai ki dinga rintsa idanunki. Uwarki, ‘yar abace ta nuna min na rintsa idan. Kin ga kar ki haɗa ni da Allah, bana so. Ki sanar da ni abin da ke faruwa kai tsaye, bana son kwana-kwana. Garin shegen jan ran nan naki zaki sa mu yi saɓo." "Allah na tuba Hajiya Mama. Ai mu sai dai Allah ya mana rahama kawai. Baki san me ke faruwa ba a gidan nan." "To menene ya faru? Zan ci ubanki Sila na Jahun fa. Zaki sauri ki faɗa min abin da ke faruwa ko ba hali in mai da kaina na ci gaba da kallona." "Hajiya Mama, ni fa ina zargin Mahawish ciki gare ta." Wata iriyar zabura Hajiya Mama ta yi kamar za ta kife a ƙasa. Sannan ta daidaici cinyar Ihsan da ta kwakwaye saboda son isar da gulma. Ta ɗaka mata wani irin duka. Fuskarta ta yi jawur ta ce, "Zan ci ubanki wallahi duk sanda kika sake zuwar min da wannan wasan banzan. Kar ki ga ana wasa ana dariya da ke. Ke baki da aiki sai mugun fata. In samu jika a wajen waccan in ce na samu me. To a hirɗinki fa." Cikin kuka Ihsan ta ce, "Ai sai ki bari gobe ta yi a tabbatar ko? Ba wai ki yi min irin dukan nan ba." Wani dukan Hajiya Mama ta kai wa Ihsan, amma bata same ta ba, don kuwa ta hantsila da gudu ta yi ɗaki. "Kin ga shegen bakin nan naki shine zai jawo mana masifa. Ke da ba kya ganin zare ki ƙyale sai kin tsinka. Yawan surutun ki ni dai ya zamar min bala'i wallahi." Kai kawo Hajiya Mama ta fara yi a falon tana nazari. A tsorace ta juya inda ta ji wayarta na ƙara. Ɗauka ta yi ta duba, sunan Zaituna ne a jiki. Hannu na rawa babu sallama ta ce, "Ke Zaituna, kin ji waccan yarinyar mai baƙin mugun baki? Wai tana zargin kamar Mashawi ciki gare ta? To ni Adama in yarinyar can ta fara zuba ƙwai a gidan nan, ai ranar ba ƙaramin wahala zan sha ba. Don kuwa ba mu san irin albarkar ƙwayayen nata ba. Ko su yi yawa ko su yi kaɗan, ko a haifi zakaru ko kuma a samu kaji irinmu. To kuma dai menene, ai babu riba. Don kuwa kasafin hatsinmu zai ragu, ko ya kika ce? Wannan shine dalilin da yasa na kira ki. Ya zama dole a san yadda za a yi da wannan lamarin. Don kuwa ba zan taɓa bari a rage min abincin kwano na ba. Da ma waccan sokuwar na zubi ne ita ma, wataƙila da mun yi kwasa mai yawa. Amma ina, tun zubar da cikin nan da aka yi, an tabbatar mana da cewar ba za a sake samun wani cikin ba. Kin ga yanzu ba wannan ba. Ya kamata tun yanzu ki yi wa boka waya kafin gobe mu je. Kin san su ba bacci suke ba, an karɓi aikin mutane. Gobe da sassafe dama 7 ta yi miki a wajensa. Ki je ko nawa ne ya kama ki magana zan tura miki." "To shikenan Hajiya Mama, an gama, yadda kika ce haka za a yi." Ji ta yi hankalinta ya kwanta, don kuwa ta san buƙatar ta za ta biya. Ɓangaren Tasnim kuwa da sassafe don ma kar a san ta fita, bata ɗauki motar ta ba, da ƙafa ta fita titi har ta samu abin hawa. Bata tsaya ko ina ba sai gidan wani boka da take zuwa a ɓoye ba tare da sanin su Hajiya Mama ba. Tana zuwa ta tarar da mata guda uku suna jiransa. Kuɗi ta ɗauka ta ba su 2,000 akan su yi haƙuri su bata zuwan farko. Cikin murna kuwa suka karɓa suka bar mata farkon. Yana fitowa zaurensa ta shige. Suna haɗa idanu da ita ya yi murmushi, don kuwa ya san bankinsa ta zo. Waje ya nuna mata yana wani surkulle. Ta zauna sannan ta fashe da kuka. "Boka, ka taimake ni, ina cikin tashin hankali. Kishiyata na da ciki, ni kuma ba ni da shi. Gashi likita ya tabbatar da cewa ba zan sake iya ɗaukar ciki ba. Boka, ka yi min rai kar a haifi wannan cikin." Gyara zama boka ya yi, ya hau surkullensa, yana buga ruwan da ke gabansa a ƙwarya. Sai ga Mahawish da Sa'id suna motsa jiki a cikin gidan. Mahawish na ta shagwabar ta gaji. Wani irin kishi da mummunar tsanar Mahawish ne ya taso wa Tasnim. Tabbas ciki ne da ita. Gashi nan ya bayyana a cikin ƙaramin rigar da ta sanya. Boka shiru ya yi, saboda ya yi bincike ya gano wannan yaron sai an haife shi.
Kuma shi ne silar ƙaruwar arzikin ubansa. Arzikin da zai sa a san Sa'id a kowanne lungu da saƙo na ƙasar nan har ma da wajen ƙasar. Don haka gyara zama ya yi yana fuskantar ta ya ce, "Ke yanzu za ki so hanyar samun ki ta toshe?" Da sauri ta girgiza kai alamar a'a. Ya ce, "To ki sani, kashe yaron cikin kishiyarki kamar datse dukkan wata kafar samun ki ne, amma barinsa a raye babbar nasara ce a wajenki." Da sauri ta katse shi da cewar, "Wace iriyar nasara? Ni dai bana ƙaunar ya zo duniya kawai." Nasarar da zaki samu shine mahaifinsa zai sake sakar muku kuɗi daga ke har maƙiyarki. Za ku wala da dukiya sai yanda kuka yi, amma muddin aka kashe shi, talauci da tashin hankalin rayuwa ya dinga bibiyar zuri'ar ku kenan. Na shiga uku boka, yanzu yaya zan yi? Allah ya gani bana ƙaunar talauci, bana son sa. Allah ya tsame ni daga talaucin sannan na jefa kaina? Ina, a'a wallahi. To wannan dai shine sakamakon bincike na. Kina so a zubar da cikin ko yaya? Da sauri ta ce ba ta so a zubar. Wani irin kunci ne ya mamaye ranta. Kuka ta dinga yi, ta ba da kuɗin aikin 20,000 sannan ta tafi. Ko da ta isa gida 9 na safiya ta yi, a jigaci ta shiga. Hajaran majaran, idanu sun sha kuka sun ƙoshi. Kai tsaye ɓangaren Hajiya Mama ta nufa. Abin da boka ya sanar da ita shi Anti Zaituna ke sanar da Hajiya Mama. Da kuka ta shiga, azabar suka juya. Dan ba sa so ta sani. Yanzu shikenan Hajiya Mama ba za a ɗauki mataki ba sai ta haihu? Ni ina nan zaune babu ɗa? Lallashinta Hajiya Mama ta hauyi, ta zaunar da ita a gefenta tana share mata hawaye. Zaituna ta kalle ta cikin kulawa ta ce, "Kwantar da hankalinki. Ai in ta samu wannan ta gama kenan, ba za ta sake haihuwa ba a rayuwarta." Da gaske Anti Z? Da gaske mana, ki daina kuka, share hawayenki kin ji? Share hawayenta ta yi, a ranta tana ayyana, ai ni ban yi wannan tunanin ba. Da na ce wa boka na nima ya hana ta sake samun wani cikin daga wannan, amma babu komai zan koma. Isan ce ta taɓa ta tace, "Tunanin me kike yi? Ga wannan, shiga ɗaki ki sha ki shafa a duka jikinki. Daga yanzu duk abin da kika ce ya Sa'id ya baki ba zai musa ba. Saura kuma idan kin karɓo ki manta da kowa. Dan ba tun yau ba na kula da take-takenki. Kin fi son kanki akan kowa. Kuma kina nan kina ganin yadda suke faɗi tashi a kanki, ko ni ba sawa haka." Kallon su Hajiya Mama ta yi, a cikin ranta tana jin ƙaunar su na shiga zuciyarta. Tabbas haka ne, abin da suke mata don gina rayuwarta ba sa yi wa yadda take tasu. Ko da take ita ma tasu ce, amma wata kusan ai tafi wata kusan. Ko dan suna tausaya mata ne babu uwa babu uba? Ɗakin ta shige ta shafa kamar yadda aka faɗa mata. Bata san ma menene ba, amma dai ta yarda da su. Duk da cewar maganin na da mugun wari, ko da me aka haɗa shi ma oho. Tana fitowa suka hau toshe hancinsu suna dariya. To kin ga wannan maganin? A wajensa ƙamshinki sai ya fi na almaski daɗi. Amma mu ma ba za a jima ba. Da ya bi jikinki za mu daina jin warin. Don haka ki zauna a nan kar ki bari ku haɗu sai ya bi jikinki. To anti, na gode sosai, Allah dai ya bar min ku. Amin. Ni zan amsa, dan ban bar musu me za a dafa a gidan ba yau. Na fito ne kawai ko karyawa ma ba su yi ba. Shewa suka saka suna mata kirari, ita kuma tana jin kanta kamar zai fashe. Cikin yatsa na fuska irin na wanda ake zugawa ta ce, "Wai kamata Nuhu wai zai kulle na watanni. To ni kuma zan kulle musu rayuwa har ƙarshen ta wallahi." Dariya suka sake sanyawa, sannan ta ɗauki jakar da ta fita. Tana farfajiyar gidan za ta fita ta gama Hawish ta rako Sa'id riƙe da jakarsa zai fita. Tana ta shagwaɓa abinta, duk ta maƙale shi. Cike da takaici ta kau da kai za ta wuce. Sa'id ya taka zuwa inda take ya ce, "Anti Zaituna har zaki tafi? Na zaci ma wuni zaki yi fa tunda na ga kin zo da sassafe, kuma na ga zaki tafi baki shiga wajen Mahawish ba, kuma kin ce sai kin shigo ɗazu da muka haɗu. Wato na zo da sassafe. Yanzu har laifi ne idan na zo da sassafe? Saboda ka ƙara aure baka son sintiri a gidanka ko? Kana mugun bani mamaki wallahi. Wai a ce yarinya ƙarama ita ce za ta raba ka da mu. Ka nesanta kanka da mu. Babu komai. Allah ya inganta jariri, ya sa ta haihu lafiya. Kaga sauri nake yi, gida ni suke jira, ko karyawa ba a yi ba. Babu abincin to. Ga yara da mugun yawa. Subhanallah, shine baki sanar da ni ba? Mu je na kai ki gidan kin ji?" Kamar ba za ta je ba a zahiri, amma a cikin ranta wani mugun daɗi ne ya mamaye ta. A tsaye Mahawish take, amma da ta ga Zaituna na zuwa wajenta, sai ta ɗan durƙusa ta gaishe ta. A ciki ciki ta amsa da ƙyar. Ta faɗa cikin motar ƙaninta suka bar gidan. Sai da suka je supermarket ya ɗaukar musu buhun shinkafa biyu, sai taliya kwali biyu da jakar mai biyu, sai magi da gishiri da indomi da kuskus, da dai dukkan abin da suke buƙata.
Sannan ya bata ₦20,000 a hannunta ya ce ai cefa ne. Yara da manya sai murna suke yi, ashe fitar ta samuwa aka yi. Da kowa na nan yana kunci ana jin yunwa bata nan, ta tattare komai, makullin sto na hannunta, saboda kusan ita ce ke ciyar da mutanen gidan. Yanzu Nuhu ba koyaushe yake fita ba sai ta so. Sannan kuma duk sanda ta so ya kasance a ɗakinta, babu ruwanta da wai ba ita ke da girki ba. Za ta kira shi ne kawai ya je kamar wani bawanta. Mawish ta shiga watan haihuwarta. Hajiya ta so matuƙa a maida ta gida domin ta kula da ita, amma Hajiya Mama ta hana. Ta ce ai yanzu zamani ya sauya ba a haka, ba ga ta ba? Me zai hana ta kula da zuwan jikanta? Ko so ake a nuna mata iko da Mahawish ɗin, to yanzu ta fi kowa iko da ita da abin da ke cikinta, har ma da Sa'id ɗin shi kansa, don haka babu inda za ta je. Rikici kawai take so a yi akan tafiyar Mahawish ɗin, ta yi rashin mutunci. To iyayenta mutane ne masu hankali da dattako da kuma hangen nesa, sun gano manufarta. Sai kawai Gwaggo Zulai ta tafi don zama da Mahawish ɗin domin haihuwa yau ko gobe. Tunda Gwaggo Zulai ta je a kullum ta Allah, sai Ihsan ko Hajiya Mama ko Zaituna wani ya je ya mata gorin zuwa gidan surukai ta zauna. Tana jin su kuma tana fahimtar inda habaicinsu ya dosa, amma ba ta kula su. In masifa ne ta fi su iyawa. Halinsu ɗaya da Mahawish, sun iya masifa ƙwarai, sannan suna ƙyalewa don a zauna lafiya. Wata ranar Juma'a da Azahar, Mahawish ta fara naƙuda gadan-gadan. A daidai lokacin da Sa'id ke dawowa daga tafiya, driver na musamman ya ware wa Mahawish, ya bar mata makullin motarsa, ya ce idan naƙuda ta tashi ta kira shi ya kai sa asibiti. Hajiya Mama na ganin take-taken Mahawish tun shekaran jiya take naƙuda, jiya kuma abin ya fi tsanani. Don haka ta aiki direban da Sa'id ya ajiye wasu Mahawish can ɗan batta. Nasu direban kuma ta ce kar ya zo nan da kwanaki 3. Naƙuda ta taso gadan-gadan babu mai kai sa asibiti. Gashi Gwaggo Zulai ta kula kamar yaron ko yarinyar a juye yake. Dole sai an je asibiti. Idan ba haka ba, ko uwa da yaro su mutu ko yaro ya mutu ko kuma ita uwar ta mutu. Sa'id na airport yana ta zabga waya a jiya ɗauke shi, wayar kowa ba ta shiga, kuma ya sanar cewa a ranar zai dawo. Supermarket ɗinsa ya kira, a motar wajen za a kai shi gida, ransa a matuƙar ɓace. Gashi tun da ya shigo Najeriya gabansa ke tsananta faɗuwa, Mahawish ce kawai a ransa. So yake yi ya ganta hankalinsa ya kwanta. Ita kuma tana can tana fama da naƙuda. Ta jigata sosai tana neman taimako. Shawara Gwaggo Zulai ta yanke. Za ta yi waya da mahaifin Mahawish ɗin ya zo ya kai sa asibiti. Don yanzu samun a daidaita ko taxi a unguwar su Mahawish ɗin ma aiki ne. Wata iriyar ƙara Mahawish ɗin ta saki, jikinta ya saki. A daidai lokacin da Sa'id ya shiga gidan nasa a guje saboda jiyo ƙaran Mahawish da ya yi. Karo suka yi da Gwaggo Zulai za ta fita, a gigice ta hau masa bayani, shi kuma ya zaro waya ya sanar da Abubakar. Abubakar ya ce a gaggauta kawo ta asibiti. Kashe wayar yayi ya hau neman kiɗin mota. Don Gwaggo Zulai bata san inda yake ba, ita kuma ta suma. Da ƙyar ya ga mukullin, ya ɗauke ta ya fita da ita. Hajiya Mama na hango su ta nufe su da gudu. Za ta tsaya musu surutu ya ja mota ya ce, Hajiya Mama ki shiga mu je kawai, ko ki jira ni in kai ta asibitin na dawo. Yanzu ba lokacin tambayar na dawo lafiya ba ne. Tasnim ce ta taho kawai ta faɗa motar ba tare da tawa kowa magana ba. Ba shi da lokacin magana da kowa yanzu, ta matarsa kawai yake yi. Suna zuwa kuwa suka tarar da Abubakar da sauran ma'aikata a ƙofar asibitin da gado. Haka aka fito da ita daga motar aka ɗora ta akan gadon aka shige da ita. Sa'id yana ta kai kawo. Wani abu yake ji ya tokare masa ƙirjinsa da maƙoshinsa. Garin yaya aka bar Mahawish a wannan halin da bai zo ba fa, me suke tunanin zai faru? Dr. Abubakar da sauran ma'aikatan suna can suna iya bakin ƙoƙarinsu, sun samu ta farfaɗo, sun mata dukkan wani abu da ya dace. Sun daidaita bebin ta yadda za ta iya haifarsa ba tare da matsala ba, sannan suka ci gaba da taimaka mata don ganin ta haihu lafiya. Ta kusan awa 2 tana naƙuda, kafin daga baya Allah ya bata iko. Ta haifi ƙaton yaronta kyakkyawan namiji, yaro mai kama da iyayensa. Dr. Abubakar da ya kalle shi sai da ya ji ƙaunar yaron ta shiga zuciyarsa. Cikin farin ciki ya bar ɗakin ya fita. Sa'id na ganin sa ya nufe shi. Murmushin da ya gani a fuskar abokin nasa kawai ya wadatar da shi, sanin cewa an samu nasarar haihuwa. Amma yana so ya ji ya Mahawish ɗin da jaririn suke. Doctor ya suke? Suna lafiya kuwa? Dan daga gani babu tambaya ta sauka ko? Ƙwarai da gaske abokina. Allah ya sauke ta lafiya, mun samu namiji. Da bebin da maman suna cikin ƙoshin lafiya. Tasnim ji ta yi hawaye na zubar mata. Sa'id kuwa hamdala ya dinga yi, ya nemi izinin shiga. No please, kaɗan jira a gyara su. Na so a ce ka shiga ka ga ya ake haihuwar ai, dan maza a yanzu Suna buƙatar su dinga ganin yadda matansu ke haihuwa, ko za su rage wasu abubuwan, kamar rashin mutunci da ikon da suke wa matan akan yaran da suka haifa da cikinsu. Amma kar ka damu, next time da kai za a shiga. Na gode sosai abokina. Ban san da me zan saka maka ba a dukkan kulawar da kake bani da iyalina. Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai abin da zaka bani, amma ba yanzu ba. Idan lokaci yayi zan sanar da kai. Ko? To shikenan, Allah ya kai mu lokacin. Zan yi matuƙar farin ciki idan ka nemi abin da zan iya baka. Na gode sosai, yanzu zaka iya shiga, domin na ga ana mana magana. Uwar gida, bismillah, taso mu shiga ki ga ɗan naku. Cike da takaici ta share hawayenta a ɓoye suka shiga ciki. Masha Allah, alhamdulillah. Shine kawai abin da Sa'id ke maimaitawa. Yana leƙa fuskar jaririn, bai san sanda ya durƙusa ƙasa ya kafa goshinsa a ƙasa ba, ya yi sujudu shukur da wannan kyakkyawar kyauta da Ubangiji ya yi masa. Allah ya bashi kuɗi, ya bashi matar da yake so, ga kuma kyautar yaro. Gaskiya babu abin da zai ce wa Allah sai godiya. Hannu Mahawish ta miƙa masa bayan ya ɗago, da sauri ya isa ya kama hannun nata. Ya sumbata sau ba adadi tare da yi mata sannu. Baby love, na gode kin ji, na gode sosai. Bakina ban san yadda zan jera kalaman godiya a gare ki ba. Allah ya albarkace ki da abin da kika haifar mana. Allah ya sa ya zame mana sanyin idanuwarmu. Allah ya sa ya amfani musulunci da musulmai. Ina son ki Mahawish. Tasnim, zo mana, zo nan ki ɗauki ɗanki ke ma. Ai yaron ki ne ko? Babu bambanci a tsakaninmu. Allah ya masa albarka mu amfana da shi. Ja ta yi ta tsaya, tana wa Mahawish da ke murmushi wani mugun kallo, sannan ta ce, "No way, ba zai taɓa zama nawa ba. Ɗan kishiya ba ɗa ba ne. Zan yi iyakar ƙoƙarina ni ma na samu nawa. Ban ƙi ba. Dole ya kira ni da antinsa saboda alaƙar da ke tsakaninmu." Tana gama faɗin haka ta juya ta fara tafiya. Sai ta kai bakin ƙofa ta juya ta ce, "Ni zan wuce gida. Kar ki sake ki bar asibitin nan ke kaɗai, ban amince ki hau wani abin hawa ba. Dole ki jira kamar yadda kika biyo ni na mai da ke, kuma na gode da sanar da ni abin da ke ranki da kika yi, baki ɓoye min ba." Cike da masifa ta buga ƙofar ta fice, ta tsaya a waje, sai hawaye take kamar wadda aka yi wa mutuwa. Mahawish ma hawayen take yi, saboda kalaman Tasnim sun bata mamaki kuma sun mata zafi. Yace, "Kin ga, dan Allah ki daina kuka, kin ji ko? Yau ranar farin ciki ce. Kar kalamanta su zauna a ranki su yi tasiri, kin ji baby na?" Kalamanta tabbas yi min zafi, amma abubuwan da suka faru kafin na kawar haka su suka fi damuna. Da a ce baka zo ba fa, da shi kenan sai dai na mutu? Wace iriyar tsana Hajiya Mama ta yi min ne? Me na yi mata a duniyar nan? Ta aiki driver na, ta hana nasu zuwa, babu mai kai na asibiti. Dan Allah da baka zo ba, yaya kake tunanin zan kasance? Kuka take yi sosai. Sa'id kuwa zuciyarsa ta farfasa kawai take yi da abin da ya saurara. Ana sane kenan ma aka bar matarsa da ɗansa su mace? Me yayi wa mahaifiyarsa ne da zafi? Anya kuwa shi yana tare da albarkar uwa kuwa? Saboda abubuwan da Hajiya Mama ke masa, baya jin tana masa addu'ar samun albarka. Lallashinta yayi, yana faɗa mata kalamai masu daɗi da kwantar da hankali. Wayarsa ya ɗauka ya tambayi Mahawish lambar Gwaggo Zulai don ya sanar da ita an haihu. A gaskiya ban riƙe ba, amma ka kira Zulaiha sai ta kira ta ta sanar da ita. Haka kuwa aka yi, Gwaggo Zulai ta dinga murna tare da addu'o'i masu daɗi. Tashi ta yi ta hau ɗora ruwan wanka da farfesun kaza mai dankalin Turawa a ciki, sai kayan lambu wanda ya sha kayan ƙamshi. Nan da nan gidan ya ɗauki ƙamshin girkin manya kuma ƙwararru. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.